Ka sani cewa wannan amanar ta hau kanka. Abinda aka yi a Tsamiya, da wanda aka yi a Jibiya, da wanda aka yi a ko'ina, ka sani ko baka sani ba, labari ya zo maka ko bai zo maka ba, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Hadisi ya inganta wanda Muslim ya rawaito, hadisin Abu Zar. Ma'ana hadisi wanda Abu Zar babban sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana cikin waɗanda aka yi bishara da aljanna a wurare daban-daban. Ya halarci wuraren da duk wanda ya ji. Amma ba zan manta ba, ya taɓa mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya sanya shugabanci, wanda na san shugabancin da za a sa shi bai kai kwatar jihar Kaduna ba. Amma manzo Allah ya bugi kafaɗa shi haka, ya ce kai mai rauni ne, ba ka iyawa, kuma shi shugabanci baƙin ciki ne kuma nadama ce gobe alƙiyama, sai wanda ya riƙe shi kuma ya bashi haƙƙin shi. Saboda haka ina tunatar da kai mai girma gwamna, ka sani cewa babu wata rawa wallahi wadda gwamnatin ka za ta taka kamar yadda kake yi, wanda saƙon nan na tura shi ga Peter mataimakin ka cewa ba wata rawa wadda za ku taka wadda take mafi inganci kamar kare tunanin al'umma da zaman su lafiya. Ni ina ganin abin nan a samar da taimako na gaugawa ga al'ummomin da suke waɗannan local government namu domin su samu damar yin noma. Mai girma gwamna, kada ka manta lokacin Sayyidina Umar, wanda Sayyidina Umar yana daga cikin 'yan aljanna. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi yana tare da sahabbai, sai ya ce, sai aka ce, ya ce ga ɗan aljanna nan zai shigo. Sai aka ga Abubakar ya shigo. Can sai kuma ya ce wani ɗan aljanna zai shigo. Can sai ga Umar ya shigo. Shi ne wannan quality, shi ne khalifa na biyu na manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Shi ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mun tafi ni da Abubakar da Umar, mun yi kaza da Abubakar da Umar, gashi nan mun yi kaza da Abubakar da Umar. Manzon Allah yana ambatan shi saboda me? Saboda darajar shi da matsayin shi. Amma ba zan manta ba, lokacin da yana khalifa, a wata rana yana tafiya yana kuka, yana bugun jikin shi, yana cewa kai ce da ma dai mahaifiyata ba ta haife ni ba, kai can da ma dai ban san abin da ake ce rayuwa ba, saboda abin da ya sani na amanar da al'umma wadda aka dora mashi. Wata rana wata mata Haula, wadda take an saukar da suratul Qadr saboda ita, ta tari Sayyidina Umar yana tare da wani mutum tare da shi, take ce mashi kai da kana dan Umar, sai ka zama Umar, yanzu kana khalifa na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ta ce tsoron Allah cikin al'amarin talakawa. Kun ga ko dan aljanna irin wannan, har ma wanda ke tare da shi bodyguard ya nemi ya hana, tana hidi ma babban mutum irin wannan. Sai na Umar ya fashe da kuka yana hawaye, tana sa shi hawaye. Ya ce abin da rabu da ita, ita ce wadda Allah Maɗaukaki ya saukar da aya yana zargin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da ita, yana cewa ka ƙyale ta, kad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Manzon Allah, sai na Umar yana nuna quality nata cewa ya za ta hana ta ta yi bayan ita ce wadda tana musayan magana, manzon Allah ya ce kaza, ta ce kaza, Allah ya saukar da aya kuma ya gaskata ta, bari ta hidi bani gaskiya. Saboda haka ina kira ga mai girma gwamna, wallahi al'amarin jinin nan ya fi komai muhimmanci cikin wannan tafiyar ta. Ina kira, na gode ma Allah da ya bani dama da zan yi magana a gaban ka, cewa duk abin inda za ka aje komai a jihar nan, al'ummar nan wanda suka zaɓe ka jajirce kan zama lafiyarsu. Wallahi na tabbata a baya ba a yi kamar ka ba in kai haka, kuma ban sani ba nan gaba ko za a yi kamar ka in kai haka, saboda yadda al'umma take ciki a yanzu, ba su da wani ciwo, ba su da wata matsala irin abin da ya shafi abin da 'yan ta'adda suke musu. Kuma ina tabbatar maka mai girma gwamna, na rantse da babu wani abu da za ku ma al'umma, ko ku ba su kuɗi, ko ku gina rijiya, ko ku yi borehole, ko wani ilimi, al'umma ba za su fahimce ku da wannan magana ba. Babban abin da al'umma za su fahimce ku yanzu in kun yi shine kawai yanzu daga yanzu su ga kun zuba jami'an tsaro da duk abin da ya shafi abin nan, su je suna kai hare-hare domin samar da tsaro, su koma gonakinsu. Inda nake wuri ne an samu Sun yi 70 waɗanda duk wurin sun koma cikin gari, sun tozarta, sun wulaƙanta, sun shiga uku, an kashe jininsu, an yi zina da matarsu, an yi masu komai, duk suna da cikin gari. Wasu sun mutu, an kashe mutum da yawa ya sun fi 20, wasu uku, wasu huɗu. Yaya za a yi umma ta fahimci dan ta ɗauki 10,000 ta bata? Yaya wanda yake noma buhu 1000 ya zo ya dawo a cikin gari bai noma buhu ɗaya, yana neman sadaka tiya ɗaya, ka ce za ka ba shi 10,000, ka ce ka yi masa abu? Wallahi ba haka ba ne. In kuna son gwamnatin nan ta kyau, na rantse da Allah, duk wasu bincike bincike da duk wasu ayyuka da kuka sani, wallahi ba shi ne gaban ku ba. Babban abin da ke gaban ku, ina rantsuwa Allah, shine abin da ya shafi zama lafiya al'ummar nan, shine abin da ya shafi tsaron al'ummar nan, shine abin da ya shafi abin nan kare jinin al'ummar nan. Mai girma gwamnati, sani wallahi jini shine farkon abin da Allah maɗaukaki zai yi hisabi game da shi gobe a kiyama. Shine farko cikin abin da yake hisabi. An ce in wajen ibada ne sallah, amma cikin abin da ya shafi haƙoƙa, jini ya fi komai muhimmanci. Shine abin da Allah maɗaukaki zai fara. Mai girma gwamna, yana karanta maka hadisin Muslim wanda Albani ya inganta shi, wanda manzo Allah ya da amincin Allah su a gare shi ce duk wanda ya jagoranci waɗansu mutane mutum 10 ko abin da ya fi haka, zai zo a ranar kiyama a kulle, za a sa mashi mari ɗaure. Adalcin shi da nasihar shi da abin da ya masu da kyautatawarsu shi ne abin da zai fice shi. Saboda haka ina kira da girma gwamnati a komi a shiga harkar tsaron nan. Al'umma ta shiga uku, al'umma tana cikin matsala, al'umma ana zuba jininta, al'umma ana tozarta dukiyarta. Wallahi haka ciki kada a ɗauki lokaci. Ya mai girma gwamna, ina maka fata alheri, ina maka addu'a ta alheri, Allah sa ka gama lahiya kai da kabinet naka. Amma ina kira zuwa gare ka cewa wallahi babban mataki ba sai an tsaya meeting da can da can ba. Mun daɗe muna meeting cikin abin da ya shafi security, mun zauna mun yi meeting, mun yi kaza, mun sha shayi, mun sha lemu. Amma abin da ke faruwa yanzu, waɗanda suka gabata, na rantse da Allah duk sun zo ɗaure, wallahi sai sun zo ɗaure. Don manzo Allah ne ce wanda duk ya jagoranci mutum 10 zai zo ɗaure, adalci shi shi zai fidda shi. Saboda ya mai girma gwamna, in yau ba fata nake ba dan muna son ka, ina cikin masu yanka, wallahi in yau ka koma ga Allah, wannan shirin da kake gani daga ran da aka baka wannan jihar zuwa yau, wallahi duk jinin da ya zuba a Batsari, da duk jinin da ya zuba a Kankara, da duk jinin da ya zuba a Yasanta, da ko ina ne, ko cikin dutse ne inda jihar Katsina yake, wallahi Allah zai tambaye ka. Sai ina Umar ya tafi yana kuka, yana hawaye, yana neman uzuri, yana cewa laitani laita ummi lam talidni, laitani lam a'rif haya. Yana cewa kai shona, da ma dai mahaifiyata ba ta haihe ba, da ma ban san abin da ake ci rayuwa ba, da ma dai ba a ana nin zama shugaba ba. Sai da Umar yana jin takaicin dabba wanda take bakin Bahrain a ce ta yi tuntuɓe. Gobe Allah ya tambayi Umar, Umar dan aljanna ne, Umar halifan manzon Allah ne, ni wane ne, kai wane ne? Mai girma gwamna, wallahi sai an kiyaye wannan za a tsira. Wallahi ku tashi dai kan jinin al'umma. Wallahi ba haka bari in gaskiya lokacin ta yayi, kuma wurin hide ta ne, bari in hidi nan wurin hide ta ne, bari in hidi, bari in hidi lokacin hide ta ne, lokaci ne wannan komai muhimmanci. Bari ka ji a lokacin Mahdi abin an yi shi abin nan, sarki yake cewa kada ka damu da waɗanda za su zo su riƙa yaba maka, damu da wanda zai zo ce kai ba kai daidai ba, ba daidai kake ba, domin ka gyara ka tafi aljanna. Shi ne yafi wanda zai zo ce maka kai daidai, bisa daidai kake, kai mai gaskiya ne, kai muke so, kai ake buƙata, ƙarya yake. Wanda zai yi maka abin da Allah ya ce, wallahi shi ne daidai. Ina maka fata alheri da kai da kabinet naka, ina fata Allah sa ka gama lafiya. Ina.